Assalamu alaikum tous pour le Niger. Kaɗan daga cikin image albarkacin taron PDS wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ke jagoranta a Paris, babban birnin ƙasar Faransa. Ministan ƙasa, ministan makamashi Ibrahim Yakuba ya yi wata ganawa da masu hannu da shuni masu saka jari akan wajen abin da ya shafi samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana wadda za a sa ma kusan garuruwa da dama. Ibrahim Yakuba sun rataba hannu na yarjejeniya tsakanin shi da wasu kungiyoyi na masu hannu da shuni tare da kuma Bankin Duniya. Kamar da kuke gani kaɗan daga cikin wannan image, Ibrahim Yakuba ya gabatar da jawabinsa a gaban masu saka jari da baje haja akan abin da ya shafi manufofin Nijar na bunƙasa makamashi da kuma samar da makamashi a ƙasar da kuma samar da wutar lantarki ga mutanen karkara, mutane mazamna karkara, da kuma bunƙasa kamfanoni da samar da wutar lantarki mai ƙarfi megawatt kusan 50 wadda ke da aiki, wadda ke amfani da énergie solaire. Ministan ƙasa, Ministre d'État Ibrahim Yakuba ya gabatar da jawabin nashi yau dimanche 6 daga watan Desambar 2022 albarkacin bikin abin da ya shahi taro masu sa hannun jari da abokan hulɗa na ci gaba a Niger. Ibrahim Yakuba ya ce, na ji daɗin sanya hannu a yau nan a birnin Paris a taron neman abin da ya shahi aiki na aiwatar da saka abin da ya shahi bayar da kwangiloli na abin da ya shahi gina sarrafa wutar lantarki da kuma sarrafa abin da ya shahi makamashi amfani wutar lantarki ga al'umma ƙasa, wadda za a yi wani katafaren aiki na samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana, énergie solaire, wadda za ta kai kusan 50 megawatt, wadda za a saka ta, wadda za a sa ta a inda aikin Goro Banda yake a babban birnin Yamai. Ibrahim Yakubu ya ƙara da cewa mun samu taimako na abin da ya shafi ƙungiyoyi tare da kuma mun samu taimako tare daga Bankin Duniya a matsayin wani ɓangare ne na shirin na wannan na saka hannu akan abin da ya shahi ƙarfin samar da wutar lantarki a ƙasarmu da kuma abin da ya shahi sababbin abubuwa a cikin haɗakar makamashi na ƙasarmu. Kuma za mu gudanar da daidaita adadin kuɗin da suka samu, za su gudanar da ayyuka domin daidaita al'amurka yadda za su yi aiki wanda za a wadatar da garuruwa da dama su amfana da wuta. Kenan ma kuɗaɗen da aka samu sai an zamna an daidaita al'amurka ta yadda ya kamata al'umma su amfani wannan abu, ta yadda ya kamata al'umma su amfana, ta yadda ya kamata a samu yawan garuruwan da za su amfana da wutar lantarki. Kenan ma ba wai a tunanin an samu kuɗin ba, a zamna a gani me ya kamata a yi. Kaji Minista Ibrahim Yakuba. Cikin ajandar shi ministan makamashi Ibrahim Yakuba akwai zancen ajanda na samar da wuta isassa kuma wadatatta, kuma a saida ma 'yan ƙasa ita da sauƙi da arha ba da tsada ba. Cikin tsarin wannan yana cikin tsarin shi kuma yana cikin ƙudurin shi. Ƙwarai akwai tsarin rage kuɗin wuta, akwai tsarin rage kuɗin wuta, amma aka sa sai an samu wuta mai ƙarfi kuma an samu wuta ingantatta kuma kannan kuma an wadatar da wutar. Akwai wannan tsarin na rage wutar lantarki domin Ibrahim Yakuba ya ce shine zai bunƙasa kamfanoni ƙanana su bunƙasa, manyan kamfanoni su haɓaka, masu saka jari su zo su saka jari domin bunƙasa kamfanoni, sannan kuma talaka ya zamanto ya samu wuta da sauƙi da arha. In 'yar firigo gare ka, 'yar fanka gare ka, in ɗan amfil ne gare ka, abin da za ka biya wata bai taka kara ya karya ba. Balantana yanzu lokacin da ake ne yanzu talaka ai baya iya biyan wuta ga wanga dai lokacin. To akwai wannan ajanda cikin tsarin shi Ibrahim Yakuba na zancen samar da isasshen wuta da kuma rage mata kuɗi wanda talaka zai yi amfani da ita ba tare da an takura mishi ba. Akwai wannan tsarin ƙwarai da gaske. Kwanaki ai yayi magana bisa BBC, yayi wa magana.
Gaskiya Ibrahim Yakubu bai taɓa birge ni ba bisa ga ganin da gashi Yadda yake riƙo ga aikin shi kuma ana ke yabon shi, kuma ga yana gudanar da aikin shi da kyau. To hakan ne ake so kishin ƙasa. Inda a ce duka ministoci suna gudanar da aikin su da kyau, wallahi da an samu ci gaba Nijar. Shine ai aiki, shine duk ƙasashen da kaga sun ci gaba aiki ne suke duk kan ƙasashen su. Ba abin da suke so sai ƙasar su. To shine ya sa a ci gaba. Inda suna samu a ce ana samu wasu ministoci suna kama hakan ga kowane yana aiki tsakanin da Allah cikin post ɗin, to wallahi da Nijar ta yi da hakan. Ba a baka post wani minister ka zo kai kwancin ka. Kun ga ministan kiwon lahiya, kai yanzu minista har a koma ma kuka da gashi. To kai yanzu kai ministan kiwon lahiya, wane alƙawari na ka ɗauka ma ƙasa da cewa za a gudanar da aiki, gashi ana ta samun matsaloli cikin ƙasa, wani waje ba tsohon magani. Kai akwai wani dakwatar da an kai shi ga wata likita ta karkara da iske magani ya gab da cikin shi ya ƙara aiki. Da yasa an ka riƙa sai an ga ƙone, mahari an ka hidda shi aiki. Me yasa ya ƙone? Kenan ya ja musu hasara. Kenan su talaka kawai su ta shan. Sai abin da muke fata ƙarƙashin wannan jagoranci na Ibrahim Yakubu, a ga Nijar an samu ci gaba wajen wuta, wajen makamashi, a ga ƙauyuka da dama sun abun. Kuma abin da muke so shi gwagwarmaya harajin nan na wutar lantarki a rage mutane shi yadda za su sassanta da rahusa. Idan in an ka yaɗa wuta ta yi ko ina daga cikin ƙauyukan Nijar, to ya zamanto kuma ana shan wuta da tsada insha Allahu. Iye wannan abin gaskiya mu za mu ganin babu kawo kai minista ma mai aiki tsakanin da Allah wanda dai gashi ake yabo bai kai ga Ibrahim Yakubu. Eh, to shi na mu ake so, to ana son a ce ga wai mutum na kishin ƙasar shi, wani mai jam'iyya gashi yana riƙe da post ɗin shi na ministry kuma yana gudanar da aikin shi. Kenan nan da gaba insha Allah irin su ne ake sa niyyar za su ciyar da ƙasa gaba. Wallahi ina mai fata alkhairi, Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi. Naku ne Idrisa Bahola ke can. Gaskiya irin ƙoƙarin da suke, ni na jinjina mai, kuma na san insha Allah tunda kun ga na yaba Ibrahim Yakuba, to wallahi akwai alkhairi cikin ta Ibrahim Yakuba insha Allah. Allah ya tsare shi.